Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na shidda. Sajida ta kiɗa kai kafin ta ce, "Wallahi haka ne anti, takurawar bashi da wani amfani. To yanzu yaya zan yi na yi grabbing attention nasu, anti?" Shema'u ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Thanks for understand me. Kar ki damu, duk lokacin da kike na son yin waya da shi, zan riƙa baki waya ta ku yi waya har lokacin da daɗin ki zai sai miki naki. Tunda saura ƙalilan ne ki kammala jarabawar ƙara secondary ɗin. Sannan yanzu ki samu ita Maryaman da zancen cewa ta san yadda za a yi ta haɗa ki da Bozo. Da yanda kuka yi sai ki sanar da ni. Kin ga idan kin yi haka ba ki zama mai ɓoye al'amarin ki ba tunda kin sanar da ni. Sannan da Aisha tana nan dama ita zaki faɗi. Tunda ba ta nan sai ki sanar da ni. Ba zan daina faɗa miki baki da masoya kamar dangin mahaifiyarki ba. Kin ji, sweetheart? Hakan yayi miki?" Da sauri Sajida ta shiga gyaɗa kai tana faɗin, "Anti, wallahi shi yasa nake jin ina ƙara son ki, saboda kina da fahimta ta a koda yaushe. Thank you, Aunty Shema. Please kar ki bar rayuwar mu saboda ban san yaya za mu yi ba." Rungume ta Shema'u tai tana mai faɗin, "Oh my Saji, insha Allah hakan ba za ta taɓa barin ku ba, za ta taɓa faruwa ba. Ba zan bar ku ba. Oya, zo ki tuƙa min." Sajida ta ware idanu tana dariya kafin ta ce, "Anti, ai ban iya driving ba. Da idan na ce ma mommy take koya min sai ta ce sai na kai 18." Shema'u ta marmasa tana mai goge ƙwallon makirci kafin ta ce, "Allah sarki my Aisha, my baby sis. I never thought zan taɓa rabuwa da ita. Tunda ta yi aure na kasa aure saboda shakuwar da ke tsakaninmu. Yau gashi mutuwa ta mana mai kankat." Na bashi Shema'u ta yi bursting cikin tsananin kuka. Sajida ma hawaye ne suka soma kwararo mata kafin ta yi saurin rungume Shema'u. Tana faɗan, "Anti, ki daina kuka please. Idan kina kuka ni ko me zan yi? Dan Allah ki daina kuka." Ta ƙara shi ita ma cikin kuka. Da sauri Shema'u ta rungume tana lallashin ta. Kallon gilas ɗin marfin mota kurum take tana wata irin kafar murmushi mai cike da ma'anoni. Sai da ta tabbata Sajida ta yi shiru kafin ta soma cheering nata da zantuka masu daɗi, tana sanar da ita za ta soma koya mata driving kwanan nan tunda ta kusan harin 18 ɗin. "Wani me yake damun ki kika saka abinci gaba kika kasa ci ne inye?" Hajiya ta tambaya asuwakinta na maƙale a bakinta. Kar ku ji ina ta cewa asuwakin Hajiya na maƙale a bakinta. Sosai ta riƙi wannan sunna na goga asuwaki, shi yasa ma duk da tana cin goro kullum haƙwaranta ƙal suke, babu dattin goro. Kamar ba za ta amsa ma Hajiya ba. Sai kuma ta miƙe ƙafafun tana kuma shinshina hammatarta kafin ta ce, "Hajiya, wurin Allah ina wari?" Ta yi tambayar fuska ta cike da damuwa. Miƙewa Hajiya ta yi ta ƙaraso dab da Maryama tana ƙoƙarin kai hanci jikinta. Maryama ta kauce tana faɗin, "Haba Hajiya, ba fa cewa ne ki manna hancinki a jikina ba fa." "Aho, in ji cewa kika yi na ji maki ko kina wari. Ni dai ban ji warin ba ne ba sai kamshi, shi yasa kika ga ina kawo hanci na. Kuma banda iya yi da fileke duk zamana da ke. Yo ai idan kina warin kin san zan faɗi tunda kin san ni ba ni da ɓoyo." To fa, yau kuma ta samu maudu'i. Ta faɗi a hankali kafin ta ci gaba da faɗin, "Ni fa kurum tambayar ki ne Hajiya. Faɗa min uban waye ce kina wari?" Hajiya ta faɗi tana gyaran ɗaurin kallabanta. Maryama ta kalle ta kafin ta ce, "A'a, a bar zancen tunda kin ce ba na yi. Au ba za ki faɗa min ba ko? Na ji ko a gidan ubansa ake ƙeran man ƙanshi da yafi naki tsada da kyau. Yo ko agwagwa nan ya ganki nan ya ganki ya barki wajen wanka. Duk da wankan baki asarar ruwa ne, amma ke naki ba asarar ba ne. Ki faɗi min waye ce kina wari?" Cike da masifa take magana. Kamar ba za ta faɗa ba, ta san ma idan bata faɗa ba, wallahi maganar ba zai taɓa mutuwa wajen Hajiya ba. Baki a tura ta ce, "Anti Shema'un nan ba ne ba, Anti Shema'un nan ba ne ba, ta ce wai bana shuwa da body spray, kuma wallahi kullum sai na saka. Hajiya ai ke shaida ce." Sakare Hajiya ta tana duban ta kafin ta ce, "Au, dama waccan mai siffar aljanai da mayin ne ta ce kina wari? Me kuma shuwa? Shuwa ɗin in ce mahammatan nan ne. Ki sha kuruminki, Allah kai mu gobe su zo ɗaukar ki tsab zan rama miki, kar ma ki ɓata ranki." "Hajiya, dan Allah kar ki ce mata komai. Dama dai kawai ina son sanin ko da gasken ne warin nake yi, shi yasa na tambaye ki." Ko tanka ta Hajiya bata yi ba ta nufi uwar ɗaki tana tunanin kalar rashin mutuncin da za ta yi ma Shema'u tunda ta taɓa mata Maryamanta. Misalin ƙarfe 8 da wasu daƙiƙai Sajida suka iso gidan Hajiya ɗaukar Maryama. Shema'u sai kareraya ake yi, mayafi rufe saman kanta, sai ka rantse wata mutuniyar arziki ce. Sajida ce akan gaba sai faman rangaɗa kira ma Hajiya take. Hajiya na kicin tana taya Atine karin kumallo ta kafe Shema'u da idanu tana karantar ta. Murmushi ta a hankali kafin ta wanke hannunta ta fito daga kicin ɗin. "Hajiyar mu, kina ji na ta rattaba miki kira kika ki amsawa ko?" Sajida ta faɗi baki a ture daidai lokacin da Maryama ta fito tana saka hijabinta. Hajiya ta kalli Sajida ta watsar dan daga ita har Shema'u haushi suka bata. Sai da ta isa saman farin kujera da ke barandar ta zauna kafin ta ce, "Yo wannan kira da kike min sai ka ce makahon da ya rasa ɗan jagora."
Dariya Sajida ta yi kafin suka soma gaisawa, don wannan dama halin Hajiya ne. Tsaf ta saba da hakan. Kamar daga sama sai jiyo muryar Shema'u ta yi suna suka yi tana gaida Hajiya daga nan yadda take a tsaye. Musamman Hajiya ta kai kaito tana duban Shema'u kafin ta ce, "Lafiya, almiski sarkin ƙamshi." Ganin Hajiya za ta saki layi ya sa Maryama saurin ɗaukar jakarta kafin ta ce, "Anti Shema'u, ina kwana?" Shema'u ta amsa da sakin fuska. Cikin sauri Maryama ta soma faɗin, "Hajiya, mun tafi, kar mu yi latti." Hajiya bata samu zarafin amsa Maryama ba sai ƙare ma Shema'u kallo da take tun daga sama har ƙasa, wanda hakan ya sa Shema'u shan jinin jikinta sosai, ta tsargu da wannan kallo da Hajiya ke mata. Jiyo murya Hajiya suka yi tana faɗin, "Yo ashe ma warin man bleaching kike yi?" Ta yi maganar baki a taɓe. Sajida san bata gane ina Hajiya ta dosa ba, hankalinta ya fi karkata kan solution ɗin wani equation da Maryama ke nuna mata. Maryama kuwa tuni ta ɗago Hajiya, kai wato dai Hajiya ba ta barin ko ta kwana, sai faman kyafta idanu take ma Hajiya, sam ta ƙi kallon ta balle ta yi shiru. Hajiya ta jawo sandar da ke gefenta ta shiga da ƙasan daga ƙasan siket ɗin Shema'u da shi tana faɗin, "Haba haba, duba sawayenki ki gani, duk sun ƙone sun dauje. Yau dama wannan farin naki uwa toka, ai na san na man kanti ne. Tun daga shigowar ki gidan nan ya hamame da warin arna. Da kika ce Maryama tana wari, yau ai ga wari nan jikinki. Kina shiga rana ta soya wannan roba robar fuskar taki, wari ne zai kuma tashi." Baki sake kawai Shema'u da Sajida suke duban Hajiya. Maryama kuwa janye Sajida ta shiga tana faɗin, "Anti Shema'u, dan Allah ki haƙuri mu je, kar ki saurari Hajiya." "Rufe wa mutane baki ke kuma, wato kar ta saurare ni ko saboda ga mahaukaciya. In ce yancin ki nake karɓa maki, gobe ba za ta sake duban ki ta ce kina wari ba." Sai lokacin Sajida ta gane me ke faruwa. Wato maganar da Anti Shema'u ta yi ma Maryama jiya a mota shine ta zo ta beza wa Hajiya. Sosai abun ya bawa Sajida haushi, ita kam sam bata ga laifin Anti Shema'u ba, dan tana son gyara su, kuma ai ta yi apologizing ma Maryama tun a jiya. A kubulle Sajida ta soma faɗin, "Haba haba Hajiya, haba Hajiya, gaskiya ki daina irin haka." Bata kai aya ba Hajiya ta watsa mata mugun kallo kafin ta ce, "Rufe min baki ke kuma kafin na ɓantare bakinki." Kankace mai hawaye sun ciko idanun Maryama. Shema'u kuwa cikin kissa ta soma bawa Hajiya haƙuri tana faɗin, "Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ni ba da cin zarafi na faɗi hakan ma Maryama ba. Please ki yi haƙuri Hajiya." San ba su ji sallamar AT ba da ke shigowa cikin shirin tafiya aiki. Tsaye kurum yana kallon yadda Shema'u ke durƙushe gaban Hajiya tana bata haƙuri. Ga Maryama rakuɓe gefe tana hawaye. Ita kuwa Sajida ita ta kula da shigowarsa. Cikin sauri ta ƙarasa ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Daddy, please ka zo ka bawa anti haƙuri, wallahi Hajiya ta yi addressing nata sosai. It is on fire, it is totally on fire." Jin haka ya sa Shema'u fashewa da kuka sosai tana nan durƙushe gaban Hajiya. Haba nan fa hankalin Sajida ya kuma tashi, ta shiga jan hannun AT da ya yi tsaye kurum yana kallon yadda Maryam ke hawaye. Haka kurum ya ji ƙirjinsa na bugawa da sauri da sauri, ganin hawayen Maryam na zuba. Kasa cewa komai yayi har lokacin idanunsa na ga Maryama. Sajida kuwa banda watsa Maryama mugun kallo ba ta komai. Kan yayi magana Hajiya ta soma karanto masa abin da ya faru tsaf. Sannan ta ƙara da, "Wallahi ko gobe ta kuma ɓata ran Maryama ta, nata ran ita ma sai ya ɓaci. Banda naci da baƙin iyayi, su tattara mana su koma garinsu tunda yara suna da masu kula da su." Kuka Sajida ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi wallahi babu yanda za su tafi, wallahi idan Anti Shema ta tafi ni ma ban ta zan yi, wallahi barin gidan zan yi." Yadi ya saba da faɗan Hajiya, amma sam bai saba da tashin hankali irin haka ba. Ya ma rasa da waye zai soma cikin su. Cikin kissa murya irin ta mai kuka Shema'u ta soma faɗin, "Saji, ki yi haƙuri. Ina son ku ke da ƙannenki, but I have no choice, dole na tafi. I can't stay here and be causing problem with your family. Baby, ko bana nan, na san you will always be good girl. Ki bata ki." Bata kai aya ba Sajida da ke girgiza kai tana kuka ta fincike hannayenta daga riƙon da Shema'u ta mata. Ta fita waje da mugun gudun gaske. Tana faɗin, "Wallahi sai dai ni na riga ki tafiya ko kuma mota ta markaɗe ni." Ai gaba ɗaya cikin tashin hankali suka ba bayanta. Eti yana faɗi ma Ilu kar ya bari Sajida ta wuce gate, ina tuni Sajida ta nufi waje har ta kusan isa babban titi. Hajiya ma zani a hannu ta fito. Haka Maryama da ke kuka shar shar da hawaye. Shema'u kuwa ita ce kan gaba, kankace me ta yi kan Sajida da ke shirin tsallake babban kwalta, ga babbar mota ta tunkaro. Hankalin AT sosai ya mugun tashi, mutuwar matar shi bai gama fita daga jikinsa ba, kansa tuni ya soma juyawa yana tuno sanda ya ga Aisha cikin jini. Gaba ɗaya bai gane me ke faruwa ba. Kamar daga sama sai ganin Shema'u suka yi ta yi maza ta riƙo Sajida sun zube gefen kwalta. Hajiya ko isar ta wajen ta ɗauke Sajida da mari mai ji da lafiya. Shema'u ta tare ta tana faɗin, "Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, yarinya ce." Hajiya huci kawai take tana tururi take faɗin, "Don ubanta kashe kanta za ta yi ne ko kuma kashe min nawa ɗan za ta yi iye? Ɓacin rai hauka ne, Allah ya sa jaririya ce ita ba yarinya ba.
Kuka kawai Maryama ke yi, sai kakkarwa da jikinta ke yi. Sajida na rungumar cikin jikin Shema'u. A hankali AT ya ƙaraso kafin ya miƙa ma Sajida hannu ya ce, "Come here, baby." Make masa kafaɗa ta yi, still tana hawaye. Shema'u da ke rungume da Sajida ta ɗauko tana duban AT kafin ta dubi Sajida ta ce, "Saji, ki je wajen daddynki, kin ji, sweetheart?" Ta ƙarashe cikin tsananin damuwa. Make kafaɗa Sajida ta yi a karo na biyu kafin ta ce, "Aunty, dan Allah kar ki tafi ki bar ni, kin ji?" AT ya dubi Shema'u, ya dubi Sajida yanda suke riƙe da juna kam. Sai da Shema'u ta yi da gaske kafin Sajida ta miƙa hannu ma AT. Kai tsaye motar sai nufa da ita. Hajiya wangale baki tai tana kallon ikon Allah. Da ƙyar ta iya furta, "Yau na ga bariki da ƙafafunta." Ta baki tai kafin ta nufi Maryama da ke tsaye gefe tana hawaye, ta janye hannunta ta ce, "Shige mu je. Su suka sani, kuma daga yau idan babu mai kai ki makaranta sai wannan aljanin, ni zan wanke ƙafafuna na kai ki, tunda Allah ya sa da ƙarfi na ras." Ta fike hannun Maryama suka wuce ciki. Suna shigewa Shema'u ta yi wata kafiran murmushi kafin ta ce, "This is just the beginning, Shema. Kin ji daɗin ki, da sannu za ki samu abin da kika jima kina buri." Karkaɗe jikinta ta yi ta tashi ta nufi motar ta, zuciyar ta fari ƙal. Duk maganar duniyar nan Maryama ta ƙi amsa mata. Sai faman shan zuciya kurum take, alamun ta ci kuka. Hajiya duk sai ta ji babu daɗi, don kuwa ba ta jure fushin Maryama. Dan matsowa ta kafin ta ce, "Tashi mu je na kai ki, kar ki latti." Baki a tura ta ce, "Na fasa zuwa. Jarabawar fa in yi ba mu da ita yau. Dama karatu za mu je." Ta magana tana mai miƙewa haɗi da shigewa ɗakin. "Hello, kana ina ne?" Ta faɗi tana saka trafficator. Daga ɗaya ɓangaren Hisham ya fashe da wata irin muguwar dariya kafin ya ce, "Shema'u annoba. Wani improvement ɗin kika samu ne? Dan na san haka kawai ba za ki kira ni ba. Sai dai kin samu wani ci gaba ko kuma you are planning for something." Ƙasaitaccen murmushi ta kafin ta ce, "Kai dai ka sani. Komai na tafiya yadda nake so. I'm pretty sure yanzu AT zai amince gidansa ba za a taɓa zaman lafiya ba muddin babu ne. Na san wannan uwar tasa ita ce za ta zame min matsala, but I have my way to get rid of her." Cikin sauri Hisham ya katse ta da faɗin, "No Shema'u, don't what Hajiya. Ko kin san AT yana son mahaifiyarsa fiye da komai a duniyar nan? Wait, what is wrong with you ne kam? You said you love him, but me yasa kike cutar da mutanen da yake so? First, kin raba sa da matarsa uwar 'ya'yansa. Kina ƙoƙarin rusa tarbiyyar da ya ba wa ɗiyarsa. And now his mother? Shema'u, are you human?" Katse sa ta da faɗin, "Hisham, don't tell me you are backing down. To idan ma ka haƙura da ƙudurinka ne, ni zan fi kowa farin ciki, 'cause ba na so kai hurting AT. Abu guda da nake gargaɗin ka da shi shine don't you dare think of betraying me. Wallahi Hisham, kai tunanin turning back ɗinka on me, I won't go down alone. Tare da kai za mu tafi ƙasa." Tuntsirewa da dariya ya kafin ya ce, "Stop being so sensitive mana. Haba my early. Ke ma kin san hakan ba za ta taɓa kasancewa ba. Ban janye ƙudurina ba kuma ba zan janye ƙudurina ba. Yanzu me kike so kika kira ni?" Murmushi ta kafin ta ce, "Yanzu na ji bayani. Akwai wani yaro a nan Jambulo, Haris Buzu. Ina so ka taimaka min na san komai a game da shi. I want to work with him." Ta ƙara shi tana murmushi. Murmushi Hisham ya shafi kansa da ya sha aski low cut kafin ya ce, "What I can have in return?" Murmushi ta kuma yi kafin ta ce, "Na san matsalar ka. Ga nan zuwa apartment ɗinka. Dama ina so na ɗan ɓoye masu. Su neme ni su rasa, na san Sajida za ta ɗaga masa hankali har sai na dawo gida." Hisham ya murmusa haɗi da kashewar kafin a hankali ya soma furta, "AT, I will run you completely." Tsare ta da idanu AT yayi yayin da ta takure waje guda, sai faman shan zuciya take, alamun ta ci kuka. Cike da masifa ya ci gaba da faɗin, "An sami, kin yi hauka ne? Hmm? Kafaɗin ta riƙe yana jijjiga ta yana ci gaba da mata faɗa. Gaba ɗaya fuskarsa ta yi jazir saboda ɓacin rai. Jijiyoyin goshinsa sun yi ruɗu-ruɗu. Girgiza masa kai Sajida take, still tana hawaye. Ba tare da ta iya faɗin komai ba sai kuka da take yi. Ɗan dafe kansa ya haɗi da fusgar da iska, ganin yake yi kamar he's going to far. A hankali ya durƙusa a gabanta yana kallon ta. Tausayinsu gaba ɗaya ya rufe sa, yana tsananin son yaransa, musamman yanzu da suka rasa mahaifiyarsu. Hannu ya sa ya kamo hannayenta kafin ya ce, "Sweetheart, what you did out there was crazy. Haba Sajida, da girman ki? If to say Jamal ne ko Ni'ima suka yi abin da kika yi, zan masu uzuri. Na ce su yara ne, but you, at your age, haba Sajida, have you forgotten what this family had been through lately? Huh? Or do you want the same tragedy to repeat itself? Repeat itself? Hmm? Har kin manta, Sajida? If your mommy was here, do you think she will be proud of you? No, sweetheart, ba za ta ji daɗi ba." Sajida je hawaye kawai ke kwaranya a idanunta. AT ya kuma kamo hannayenta kafin ya ci gaba da faɗan, "Sajida, my family are my first priority. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba idan na bari wani abu ya same ku da ganganci. But I can't do this alone. Ke ce babba, ke ce za ki taimaka min na kula da ku da ƙannenki. Please, sweetheart, Kar ki sake irin wannan tunanin, kin ji? Ya ƙara shi maganar fuskarsa dab da nata mai zubar hawaye. Gyaɗa masa kai tai kafin ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri. Ba zan sake ba insha Allah, but please Daddy, kaman alƙawari zaka kori Aunty Shema, ba za ka kori Aunty Shema ba, ta zauna da mu a nan for good. Please Daddy, kar ka bari ta tafi, ka ji Daddy?" Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment.